Bismillahir Rahmanir Rahim. Dafin harshe, kashi na 50. Bai ƙarasa zancen ba sakamakon wani tari da ya sarƙe shi ya fara yin sa kamar zai shiɗe. Da sauri na jiyo na fito waje na je na ɗebo masa ruwa na miƙa masa. Ya amsa ya ɗan sha kaɗan kafin tarin ya lafa muka haɗa ido da shi. Na ga ya hanzarin ɗauke nashi idon. Yana amsa sannan da Amir da Umar suka haɗa baki wajen yi masa. Ya miƙe, da hakan ya sa na bin shi da kallo. Sai dai ko kaɗan ya ƙi ya dama haɗa ido da shi. A taƙaice ya furta, "Umma, zan je na kwanta. Gaba ɗaya bana jin daɗin jikina." Bai jira amsa da za mu bashi ba ya juya ya fice daga fala. Ya bar mu da tarin tambayoyi ƙunshi a cikin ranmu. Ganin hawa yana ƙoƙarin ƙwace min ya sanya ni na yi na shige ɗaki. Na zube akan katifa ina sakin hawayen. Na daɗe ina kuka yayin da nake tuno zancen da muka yi na ƙarshe da ya Alhassan. Kafin shaiɗan ya nasara a kaina na sa ƙafata na gujewa gidan da ‘'yan uwana masu tsananin ƙaunata. Tashi ne na zauna tare da tafka uban tagumi cikin duhun dulum ɗin da ya mamaye cikin ɗakin, ko tafin hannuna bana iya gani. Gaba ɗaya na rasa mafita da yadda zan ɓullo wannan lamarin, balle har na samu matsaya guda da zan tsaya a kai. Jin ƙarar waya ne, sai dai da yake ban saba riƙe wayar ba, har ta gama rurin neman agaji ta yi shiru ban bi ta kanta ba. Sai da aka ƙara kira a karo na biyu kafin na kai hannuna na jawo wayar na zuba fuskar wayar kallo. Baƙuwar lamba ce babu suna, kuma a cikin maganganun da muka yi da yaya Amir bai ce mini ya ba wa kowa lambar ba. Hana ƙarya dai ya ce da ni ya sanya mini lambobin duk wanda ya dace a ciki. Yana ganin kiran har ya katse, aka ƙara kira a karo na uku kafin na ɗaga na sa ta a amsa kuwa na ajiye a gabana. Cikin wani irin sanyin murya mai ratsa jini da jijiyoyi ya bi har cikin ɓargo na ji an yi sallama. Ba tare da na ɗauki murya ba na amsa sallama, daga nan na yi shiru, ɗaya ɓangaren ma aka yi shiru, har sai da na yi zaton kiran ya katse kafin na ji an yi magana. Na san baki gane mai magana ba ko? Eh, na amsa a taƙaice. Saifullahi ne. Ban san lokacin da na maimaita sunan cikin ɗaga sauti ba. Saifullahi kuma, a ina ka samu layi na? Yayanki Amir ne ya bani layin. Ina fatan bai yi laifi ba. Numfashi mai zafi na furzar daga bakina kafin na ce, sanar da ni dalilin kiran da kamun, ba ni da lokaci. Ina jiyo sarƙaƙiya ajiyar zuciyar da ya sauke kafin ya samu zarafin faɗin, kawai na kira ki ne na ji yadda kika wuni. Wani bambara kwai na ji lamarin ya zo mana a bazata. Mamaki da al'ajabi ya hana ni cewa komai, illa jujjuya zancen nasa da nake a ƙasa raina. Kamar ya san abin da nake tunani, ya ce, kina mamakin zantuka na ko? Ni ma kaina idan na zauna mamakin kaina nake yi a matalla. Ban taɓa tunanin zan iya furta irin waɗannan furucin da nake yi miki yanzu kaf a cikin rayuwata ba. Saboda tun tasowata, na tashi ban kasance mutum mai yawan magana ba. Ba na shiga hayaniya. Haka nan mata ba sa gabana. Harkar da ta sha min kai ita kaɗai nake mai da hankali a kanta. Na amsa da shi a taƙaice ina ɗaukar wayar na kara a kunne na bayan na cire ta daga amsa kuwa ina ci gaba da sauraron abin da yake furta. Amatullah, ban zo gare ki da yaudara ba, mugunta ko kuma cutarwa. Hasali ma zuciyata a wanke take, babu wani mummunan abu a cikinta. Ba zan gaji da sanar da ke cewa ina son ki ba. Idan har kika bani dama, babu abin da zai hana ni auren ki, ko da kuwa duk mutanen duniya za su taru a kaina. Cike da ƙosa da zancen nasa na kawar da zancen ta hanyar faɗin, ina su Aryan? Sai da ya ɗan yi jim kafin can ce, suna nan lafiya. Amatullah, ki bani dama na nuna miki irin soyayya da nake miki. Wai har yaushe ka fara son nawa ne da kake ta ikirarin soyayya ta haka? Na jefa masa tambayar raina a ƙunzume, yana jin wani ɓacin rai yana cika mini zuciyata tab. Sai da ya ɗauki mintuna aƙalla 3 kafin ya dawo mini da amsa. Tun daga lokacin da na daina saki a idanuna. Tun daga lokacin na fahimci sanki ya mini mamaya a cikin zuciyata ba tare da na farga ba. Na yi lif kamar wacce ruwa ya cinye ta. Wataƙila ki ji zantuka na kamar waƙar shata, ta yadda za su shiga kunnenki su fita ta ɗayan. Na riga na sanar da ke iyaka gaskiyar da ke cikin zuciyata. Ke ma ki je ki shawara da taki zuciya, da ma duk wanda kike ganin kin aminta da su. Sannan abu mafi muhimmanci, ki yi sallar istihara. Kar ki ji shakku, nauyi ko tsoron sanar da ni duk abin da kika ji a ranki game da ni. Kin gani na? A cikin rayuwar nan babu wani abin da yake bani tsoro. Saboda duk abin da nake tsoron faruwarsa ya riga ya faru da ni. Duk abin da nake tsoron rasawa, na rasa, kuma na ci gaba da rayuwa. Duk waɗanda nake tsananin so da ƙauna sun tafi sun bar ni irin tafiya da babu waiwaye balle dawowa.
Rayuwa ta koyar da ni haƙurin dole da kuma juriyar ɗaukan duk wani abin da ya faru, walau na shirya masa ko kuma ban shirya ba. Don haka duk abin da kika ji a ranki game da ni, kar ki shakka sanar da ni, ko ki yi tunanin zai ɓata min rai ko kuma na yi fushi. Tabbas zantukansa sun samu matsuguni a cikin kwanyata sun yi zaman dirshan. Jikina ya sanyi ƙalau kamar kaza da aka tsamo daga ruwan gishiri. Na ƙara matsa wayar a kunnena yayin da wasu hawaye suka zubo daga gefen idanuna. Babu abin da yake mini yawo a cikin ƙwaƙwalwata face maganganun da muka yi da Muhammad Taufik ɗazu. Kina ji na kuwa? Tambaya da yamma ita ta dawo da ni cikin duniyar zahiri. Ina jin ka, kuma ina so na roƙi wata alfarma a gare ka. Dan kafin na rufe baki na ce faɗi dukkanin abin da kike buƙata. Matuƙar bai fi ƙarfi na ba, to tabbas ke riga da kin same shi. Ina so ka bani lokaci na yi tunani kuma na yi addu'a. Kai a naka ɓangaren ka gabatar da abubuwan da suka dace wanda addini ya sharɗanta a yi kafin nema. Sannan ina son har zuwa lokacin da zan gama, kar ka ƙare min wata magana da ta danganci soyayya. Hakika na fahimci zantukan sun yi masa nauyi, dan sai da ya ɗauki tsawon lokaci kafin ya dawo mana da amsa cikin sanyin jiki. Bayan zaton wannan alfarma zaki roƙa ba, amma sai dai bana fatan zuwa ranar da zaki nemi wani abu a wajena ki rasa. Dan zan yi kamar yadda kika buƙata insha Allah. Zan baki cikakken lokaci ki yi tunani da addu'o'inki, kuma ba zan ƙare miki maganar soyayya ba, har sai ke da kanki kin buƙaci haka. Sai dai ni ma zan roƙe ki alfarma. Jikina a sanye na ce ina jin ka. Ina so karki hana ni kiranki, karki hana ni ganinki, karki hana ni zuwa inda kike. Sannan in na kira ki amsa ko da ba za ki ce komai ba. Ba tare da wani dogon tunani ba balle nazari na ce na yadda. To ina godiya ranki ya daɗe. Bara na baki ki kwanta ki huta. Sai da safen mu a tashi lafiya. Allah ya kai mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Daga haka na katse kira na rungume waya a kirjina tare da lamshe idanuna. Na daɗe a haka kafin na tashi na fito ne alaula, na koma na je ne sallah raka'a biyu, na ɗaga hannuna sama zan roki Allah, sai dai na kasa magana. Da zarar na buɗe baki kuka ne kawai yake fitowa. Haka na kifa kaina a wajen ina tilawa karatun Ƙur'ani, a wajen baccin wahala ya ɗauke ni. Washe gari da kyar na tashi saboda wani azababban ciwon kai da ya addabe ni. Ko idona bana son buɗewa balle na ga gilma haske komai ƙanƙantarsa. Dan safe ban fito daga cikin ɗakin ba, ina kwanciya sai da Anti Zulaiha ta zo. Kana na tashi daga kwanciyar da nai, na gaishe ta yayin da idanuna suke a limshe. Ta amsa mini cike da kulawa sa'ilin da take kai hannunta saman goshina, ta ji ya ɗauki zafi garau. Cike da kula ta riƙa faɗin Amatullah me ya zafi ne haka? Alhalin shi ba wuta ba. Me yasa kike so ki jefa kanki a cikin wani irin yanayi da zai shafe mu mu gaba ɗayan mu? Rayuwar nan fa da kike ji da gani ba ta taɓa tafiya a miƙe salin alin. Dole sai an biyo tudu da gangara, sai an haɗu da ƙalubale kala-kala. Sai an yi katari da jarabawa mai sanya rauni a cikin zuciya. Kowane bawa da irin nashi salon ƙaddaran a cikin wannan rayuwa. Don Allah na roƙe ki cire komai daga ranki, ki fawwala Allah dukkanin lamuranki, ki miƙa wuya a gare shi, ki sakankance cewa duk abin da ya zarta a gare ki hakan shine daidai, domin babu kuskure a cikin hukuncinsa. Dan da ta fara zance na sadda kaina ƙasa ina sauraron ta ba tare da na katse ta ba har ta kai aya. Da muryata da bata fita yadda ya kamata na ce Anti Zulaiha abin da nake ta ƙoƙarin kenan. Na cire damuwa da ta yi kane-kane a cikin zuciyata. Ni ma ina so na yi rayuwa cikin walwala da annashuwa kamar yadda kowa yake yi. Sai dai wallahi ko na ɗauko aniyar aikata haka, sai na ji na kasa. Ba na ma sanin lokacin da tunani yake zuwa min, balle ma na ankare da sa'ilin da ruwan hawa yake kwaranya daga idanuna. A raunana na ƙara she zancen ina jin ƙirjina yana min nauyin gaske kamar wacce aka yi wa ajiyar wani gingime man dutse. Haƙuri zaki Amatullah, wata rana sai labari. Komai zai zo ya wuce kamar bai taɓa faruwa ba. Kaina kawai na gyaɗa mata ina kwantar da kaina akan kafaɗinta, wanda hakan ya bata damar kai hannunta tana shafa sumar kaina a hankali. Yanzu da na zo Umma take sanar da ni wani abin alkhairi da farin ciki kuma. Cike da rashin fahimtar zantukan nata na ce wani abu kenan? Sai da ta murmusa kafin ta furta ta sanar da ni cewar wai akwai wanda ya zo cikin gidan nan neman soyayyaki. Ko kuma kai tsaye na ce aure ne ya kawo shi, dan bai zo da wasa ba. Amatullah kin ga duk mutumin da baya shakka haɗuwa da magabatan yarinya? To haƙiƙa wannan mutumin ɗan gidan mutunci ne, kuma zai wahala ya yaudare ta. Ki ba shi dama ki fahimce shi, ta nan ne za ki gano cancantarsa ko kuma akasin hakan. Idan har kika ji ya kwanta miki a rai, to kawai ki amince masa ya turo a zo a yi magana. Inda ta so magana na yi laƙwas ban ce komai ba har sai da ta gama.
Cikin raunin da ya bayyana a cikin kalamaina na soma magana cikin rawan murya wanda ya haddasa rashin fitar sauti na sosai. Anti, yanzu ke ma kin goyi bayan na yi aure a cikin wannan yanayin da nake ciki? Ina buƙatar kwanciyar hankali da nutsuwa kafin a kawo mini wata magana da ta danganci aure ko soyayya. Sannan wannan mutumin da ya wulaƙanta ni a lokacin baya, ya zarge ni da abin da ban aikata ba. Hasali ma ko kusantarsa ban yi ba. Abin da ya riga ya wuce ya wuce Amatullah. Ki fuskanci yau ɗinki da kuma abin da gobenki za ta haifar. Rayuwa takan zo da abubuwa da yawa da mu 'yan adam ba mu taɓa zato ba, balle tsammanin faruwarsa. Duk wani kwanciyar hankali da nutsuwa da zaki sama, ba zai kai na cikin gidan aurenki ba, ba zai kai wanda zaki samu a wajen mijinki ba. Sai da na jinkirta ba ta amsa saboda nauyin da bakina ya min. Kafin can na ce, anti, kin manta da cewar ya Alhassan ma ya taɓa zuwa gare ni da irin wannan buƙatar? Shin na kyauta masa idan na amincewa waninsa? Kina tunanin na yi masa adalci na kuma saka masa idan na ba wani da muka haɗu da shi rana tsaka kyautar zuciyata, alhali shi ya san dukkanin ɗawainiyata? Numfashi mai ƙarfi ta fesa daga bakinta kamun ta samu zarafin faɗin, Amatullah, idan aka zo batu na aure ba na duba dangantaka, ba a duba kusanci, ba a duba alaƙa da ɗaɗɗiya ko kuma sabuwa, hakanan ba a yin kara balle kawaici. Fitowa ake a fallasa sirrin da yake cikin zuciya, ko da kuwa zukata da yawa za su yi ɗanɗanon roman baƙin ciki. Don shi aure da kike gani ba zaman lokaci ɗaya ba ne, ba zaman wuni guda ba ne, zama ne na dogon zamani da ake fatan ya ɗore har abada. Kuskure mafi girma da mace za ta yi shine ta zaɓi abokin rayuwa wanda bai dace da ita ba, to tabbas za ta dawwama ne a cikin ƙunci da baƙin ciki. Da haka ina mai baki shawara ki yi addu'a, ki roƙi Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi a tsakanin yaya Alhassan ɗin da kuma shi wannan baƙon. Duk wanda kika gabatar mana tabbas da shi za a yi. Mu zo mu sha biki har ma mu yi rawa da juyi. Magana ta ƙarshe ta jefa ni a cikin kunya. Na yi saurin ɗauke kaina daga kan kafaɗarta, na rufe fuskata da tafukan hannayena, na fice daga ɗakin. Yana jinta tana dariya tare da kiran sunana, amma kowai ga ban ba, balle na tanka mata. Yana fitowa falo muka yi kicibis da ya Alhassan yana shigowa. Take na sha jinin jikina, na ji wata irin kunyarsa da nauyinsa sun lulluɓe ni. Na tako na iso cikin falon, na gaida shi yayin da yake zama kan ɗaya daga cikin kujerun da suke jerar ras a falon. Ya Alhassan, dama ina ta so ne maka godiyar waya, sannan kuma akwai magana da nake so mu tattauna da kai. Ba godiya a tsakanin mu Amatullah. Kamar yadda zan cire kuɗi na yi wa Amir ko Umar da suke ƙannena ba tare da na ji komai a cikin raina ba, to ke ma haka nake tsinta kaina a cikin wannan yanayin a duk lokacin da na miki wani abu. Kaina na jinjina cike da gamsuwa, dan ni ma kaina shaida ce akan irin tarin soyayya da kulawa da yake nuna min, da yau na gaza samun abin da zan saka masa da shi. Sai da na sauke ɓoyayye ajiyar zuciya mai nauyi kafin na samu zarafin faɗin, dama ina son mai magana ne akan Saifullahi da ya zo cikin gidan nan da buƙatar aure na, idan har ka amince. Ya yi hanzarin katse ni ba tare da na ƙarasa ba ta hanyar faɗin, wace magana za mu yi haka? Ai idan har kin je ya kwanta miki a rai, to shi kenan kawai an gama magana. Na san da haka, sai dai idan baka manta ba, kai ma ka taɓa zuwa mana da makamanciyar irin wannan buƙata a lokacin baya. Sai nake ganin ya ɗaga mana hannu alamar dakatarwa, da haka na tsit tare da sada kaina ƙasa. Wannan kuma wani abu ne da ya riga ya wuce, bai dace kina tuno da shi a daidai irin wannan lokacin ba. Na yarda duk abin da ban samu ba, to haƙiƙa dama Allah bai kaddara cewa yana daga cikin rabona ba. Ina miki fatan samun rayuwa mai inganci. Ko kina cikin gidana, ko kuma kina cikin gidan wani daban ba ni ba, burina ki samu farin ciki da kwanciyar hankali. Don haka ina baki shawarar ki zaɓi wanda hankalin ke fi samun nutsuwa da shi. Kika je ya kwanta miki a cikin ranki, zuciyarki kuma ta natsu da shi. Gaba ɗaya sai jikina ya yi sanyi, hawaye suka ciko min kurmin idanuna, sai dai na ƙi na ba su damar da za su kwaranyo. Har ya miƙe ban iya ɗago kaina ba balle na ce da shi komai. Yana shirin fita daga cikin falon Anti Zulaiha ta fito riƙe da wayata da take ta faman ruri a hannunta. Kin ga wayarki sai ƙara take tun ɗazu. Na amshi waya cikin sanyin jiki tare da ɗaga kira na kara a kunne na yayin da nake koma cikin ɗaki na zauna a bakin katifa. Sallama ya na amsa muryata a dakushe. Daga haka gaba ɗayan mu muka yi shiru. Dama na kira ne na jiya kike da kuma yadda kika wayi gari. Kamar ina gabansa na gyaɗa masa kaina kafin na ce lafiya ƙalau. To alhamdulillah, a gaishe da mutanen gida. Za su ji. Ban jira abin da zai sake cewa ba na katse kira tare da ajiye wayar na fita daga ɗakin. Kowa na tunkarar zancen Saifullahi magana guda yake furta min shine na yi addu'a sannan na bi abin da zuciyata ta nutsa a kan shi.
A haka har aka cinye sati guda babu ranar da za ta fito ta faɗi ba tare da Saifullah ya kira ni ba. Duk ranar Juma'a kuwa sai ya niƙo gari ya zo takanas ta Kano gaishe da Anti Sawama. Haka za su sha hirarsu kafin ya tafi. Haka kawai ranar na tashi da kewar Amira. Na tambayi Anti Sawama ta yarje min zuwa gidan Amira. Dan da safe na buga shiri na, na zauna zaman jiran ya Alhassan don shi ne zai kai ni da mashin ɗinsa. Da taimakon kwatancen da ta min ranar da ta zo, muka sami gidan. A ƙofar gidan ya Alhassan ya tsaya, na shiga ciki ne mata magana. Ta fito suka gaisa, kana ya tafi bayan ya shaida mana cewar bayan sallar magariba zai zo ya ɗauke ni mu koma gida. Matar mijinta, kina sha'aninki a cikin gidan nan. Na yi zancen cikin sigar zolaya yayin da nake cire hijabi na. Murmushi ta yi kafin ta ce, duk da tun da kika shigo annuri bai gushe akan fuskarki ba, amma hakan bai hana ni fahimta cewa akwai abin da kike ɓoyewa a cikin ranki ba. Amatullah, shin akwai wata matsala ne? Numfashi mai nisan zango na ja na fesar daga bakina kafin na cire kai ina kallonta. Na ce, Amira, ke ma kin san matsaloli ai ba sa ƙarewa. In dai da rayuwa to tabbas akwai jarabawa. Ta shimfiɗa mana tabarma a waje muka zauna. Kana na kwashe komai na sanar da ita. Dan na yarda abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa. Haka nan abokin cin mushe ba a ɓoye masa wuƙa. Ta jajanta mana sosai kafin ta ce, ni fa Amatullah ina ganin kamar ki amince masa kawai. Inda gaske yake son ki ya zo a yi auren kawai a wuce wurin. Dan kin gani na, wallahi yanzu bana goyon bayan doguwar soyayya nan da ake yi a waje, wadda za a shafa shekaru ana bugawa. Gara a yi auren duk soyayya da kula da za a buga wa juna a yi shi a cikin gida. Busasshen murmushi na saki wanda ba shi da alaƙa da nishaɗi. Kafin na yi ƙarfin halin faɗin bana jin zan iya soyayya a yanzu haka. Sai dai zan amshe shi ne kawai don cika wani buri na wanda a yanzu shi kaɗai ne zai iya taimaka min. Ba shiri ta waro idanunta waje. Wani buri kenan? Me abin tada hankali haka? Sanin kanki ne dai ba zan aikata abin da yake haramci ba ko? Kanta ta jinjina cikin sanyin jiki, kana ta ce, haka ne kam. To Allah ya shige mana gaba. Amin ya Allah. Na amsa da shi yayin da muka ci gaba da hirar mu cike da kewar rayuwar da muka yi a baya da takaicin yadda rayuwa ta yi mana atishawa tsakin barkono. Mun ba wa juna shawara akan abubuwa da yawa na rayuwar yau da kullum. Tare muka wuni, wanda hakan yi min matuƙar daɗi, hana manta da tarin damuwa da nake ciki. Sai da aka yi sallar magariba kafin kiran ya Alhassan ya shigo cikin wayata. Na ɗaga ya shaida min cewar yana ƙofar gida. Na miƙe yana faɗin, kin gani dai bara na wuce, ya Alhassan yana waje yana jira na. Cikin rashin jin daɗi ta furta, gashi har zaki tafi Mansur bai dawo ba. Na so a ce ya zo ya same ki wallahi. Ba komai. Kar ki wani damu, ai zan dawo wata rana. Yarinya ta Mansur. Sai na tuna irin zumuɗin da kike a da idan ya kira ki ya ce yana hanyar zuwa gidanku. Ranar walwala da farin cikin ki na daban ne. Haka rana idan muka je talla zaki ta zuba masa kamar kyauta. Ta ja numfashi ta fesar kafin ta ce, rayuwa fa kenan. Gashi yanzu komai ya wuce har ya zama labari. Wata rana mu ma haka za a tuna mu a lokacin da muka gushe gaba ɗaya daga duniya. Allah ya mana mai kyau. Ta furta yayin da take ɗaukar hijabin da ta saka muka fito. A ƙofar gida muka tarar da ya Alhassan. Take ya so mu faɗan me yasa zan jawo Amira ta fito raka ni, alhalin na san ita mata aure ce. Sai da na bashi haƙuri kafin ya sadu da ya yi sanyi. Haka muka yi sallama da Amira ba daren mu ya so ba. Muka tafi bayan na yi mata alƙawarin ƙara zuwa nan ba da jimawa ba. Bayan mun koma gida har na yi shirin kwanciya na ji wayata ta so maruri. Na yi carab na ɗaga kiran tare da amsa sallama da yamin. Na ɗaura da faɗin, ko baka kira ni ba dama ina da burin kiranka. Ko dai sakamakon jiran da aka ce na yi ne za a sanar min. Yanzu na tashi na je na yi alwala na zo na gabatar da sallah raka'a biyu. Na roƙi Allah ya bani juriyar ɗaukar duk irin amsar da zan ji ta fito daga bakinki. Na ɗan limshe idanuna kafin na buɗe ina faɗin, ba abin da kake tunani ba ne. Dama ina son ganin ka ne gobe, akwai magana da nake son mu tattauna da kai. Faɗa naki cikawa nawa, insha Allah gobe zan zo da wuri ma kuwa. Na gode, Allah ya kai mu. Amin. Ya amsa da shi, da haka muka yi shiru dukkanmu. Sai can na ji ya ce, Aryan da Ayan suna ta tambayar ki. Na yi firgigi na buɗe idanuna da na limshe su. Wai kana nufin har yanzu ba su manta da ni ba? Ƙwarai kuwa, don kusan kullum sai sun yi magana ki. Tun bayan gano gaskiya da muka yi game da Atine, wanda hakan ya faru ne ta dalilin ki. Amatullah, kin zama silar bayyana haske a cikin rayuwarmu. Kin ceci rayuwar su Aryan daga zalunci, cutarwa da kuma ha'incin da Atine ta daɗe tana aikata a gare su. Tabbas idan abubuwa suka daidaita wa Anti Muhibbat, za ta zo da kanta ta yi miki godiya har gida. Sai dai yanzu ta ce kunya ki take ji. Wace irin kunya kenan? Kunya abubuwan da ta miki mana.
Na saki takaitaccen murmushin da ya tsaya a iyaka kan leɓena, kafin na ce don Allah ka sanar da ita tarin alkhairinta a gare ni sun shafa komai. Ta riƙe ni bisa gaskiya da kuma zuciya ɗaya, ba ta taɓa min wani abin cutarwa ba. Don haka bai kamata ta ji kunyata ba. Da alama ya ji daɗin zantukan da na jero, don ina jin yadda yake ta sauke ajiyar zuciya wata na bin wata. Insha Allah zan sanar da saƙonki a kunnuwanta. Amma ta san cewa kana zuwa gidanmu? Cike da ƙwarin gwiwa ya maido min da amsa, ƙwarai kuwa, hasali ma ita ta bani ƙwarin gwiwar tunkara ki. Dan ita ma kanta ta yaba da nutsuwa, hankali da kuma riƙon amanaki. Lamo ne kamar mai bacci, har sai da na ji ya ci gaba da magana. Amma ko zan iya sanin dalilin kiran da ake min na gaggawa kafin gobe? Me kake ci na baka na zuba? Allah dai ya kai mu zuwa goben, kuma menene ai zaka ji. Haka ne kam. Mun ɗan taɓa hira kafin muka yi sallama da wuri na kwanta, don ina son na tashi na sallar dare kamar yadda dai na saba. To, ga dukkan alamu dai Amatullah ta karɓi Saif, ko kuma dai wani dalilin ne na kiran? To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.